Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 13 ga watan Rabi'u Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da 28 ko ga watan Septemba shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da karanta wannan littafi na Bulugul Maram. Muna nan cikin Kitabul Jinayat ko yau za mu tashi hadisin Abu Huraira ne? A ko hadisin Imran bin Hussein? Ha? Abu Huraira ne? To, bismillah. نعم. قال المؤلف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم: لو أن امرأ اطلع عليك بغير إذن فقضبته بحصاة، haka ne ko fafaqadat ko menene fafaqata aynahu ko aynahu lam yakun alaihi junahun, muttafaqun alaihi. Wa fi lafadhin li Ahmad wan Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban: fala diyata lahu wala qisas. Wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito shi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala yake cewa, Abu Huraira kenan, kala Abul Qasim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law anna imra'an, da a ce wani mutum, ittala alayka bi ghairi idnin, zai leƙo ka ya bibiyi tsaraicinka ba tare da izini ba. An gane karatu? Ya leƙa ka ko makamancin haka, ko dai ya leƙa asirinka ko ya leƙa al'aurarka ba tare da ya nemi izininka ba, ko ya leƙo gidanka ko ɗakinka ba tare da ya nemi izininka ba. Fa hadabtahu bi hasatin, sai ka ɗauki tsakuwa ka jefe shi da ita. An gane ko? Fa faqata ainahu, sai wannan tsakuwan ko dutsen ya same shi akan idansa, sai idan ya tsiyaye. Lam yakun alayka junahun, baka da komai, baka da laifi. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa fi lafazin li Ahmad wa Nasa'i, a wani lafazi wanda Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka rawaito, wa sahahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya ce hadisu ne sahih, fala diyata lahu wala qisas, ba zai biya diya ba kuma babu qisas, ba za a yi al'ainu bil aini ba, kuma ba zai biya diyar da ake biya idan ne in an tsiyayewa ko an tafiwa da mutum ido ba. Ina fata an gane. Dama kamar yadda muka sani cewa haramun ne mutum ya rinka bibiyar al'aurar ɗan uwansa, kuma haramun ne ka shiga duk gida ko ɗaki da ba naka ba sai ka nemi izini, hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, har sai ka yi salama, sannan in kai salama sai ka ce a adukulu, sannan sai ka samu dama ka shigo. Amma idan mutum ya zo yana maka leƙen asiri, kaga yana leƙowa, musamman ya ɗan rintsa ido ɗaya leƙo ɗayan nan, sai Allah ya baka iko ka samu wani ɗan dutse ko kaza fit kana jefowa, sai idan ya tsiyaye ko makamancin haka, to lalle ka yi ladabtar da shi. Insha Allah ba zai ƙara leƙa wani ba tare da izini ba. An gane ko? Yawa, karatu ya isa, ba abin da za ka biyar na diya, sannan kuma ba za a yi kisasi ba. Ko da ya kai wurin alkali, to za a ce da shi, to kaga daga yanzu kakka ƙara irin wannan, saboda irin wannan ba kyau. Shi kuma sai a ce da shi tashi ka tafi, sai a ci gaba da sa ido.
Ina fata an gane, ga duk wanda ya zo zai yi ba daidai ba, sai a yi ƙoƙari sai a ladabtar da shi. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن حفظ الهوائط بالنهار على أهلها، وأن حفظ الماشية بالليل على أهلها، وأن على أهل الماشية ما أصابت ماشيتهم بالليل. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي، وصححه ابن حبان، وفي إسناده اختلاف. وانا حديث na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Barra bin Azib radiyallahu anhu ya rawaito, kala yake cewa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, anna hifdal hawa'id bin nahar ko hawa'ita bin nahar, kiyaye gona ko lambu da rana, ala ahliha, to masu wannan gonan ko lambun su je su kiyaye ta da rana. Wa anna hifdal mashiyata bil layl, kiyaye dabbobi kuma da daddare, ala ahliha, yana kan masu dabbobi. Wa anna ala ahli mashiya ma asabat mashiyatuhum bil layl, ka duk wanda yake da dabba ta kiwo, duk ta'adin da dabbarsa ta yi da daddare sai ya biya. An gane ko? Rawahu Ahmad wal arba'a illa Tirmidhi. Imam Ahmad da mutum huɗu suka rawaito banda Tirmidhi. Ibn Hibbana ya ce hadisi ne ingantacce. Kun ga wannan hadisin yana magana akan ka'ida da shari'a ta sanya. Ana zaune a unguwa ko a gari, ga masu dabbobi suna kiwo, ga masu gona suna shuka a gona. Saboda haka shi mai dabba shari'a ta ba shi dama ya saki dabbarsa ta kiwo da rana, ta shiga duk inda za ta kurɗa ta dawo ta gama kiwo ta ƙoshi. Shi kwa mai gona, tunda an ba wa mai dabba dama ya saki dabbarsa ta kiwo da rana, wajibin ka ne ka fita ka je ka kare gonarka. In awaki sun taho ka kore su, ka ce ku can, ku can, ku can, kowa ya kore su kar su fita gonarsa. Amma idan mutum ya saki dabbarsa da daddare, kenan wajibi ne ya ɗaure ta in dare yayi. Idan ta shiga gidanka da daddare ta cinye maka garin tuwo, zai biya ka garin tuwo. Amma in ka zo ka samu mutum da rana, ka ce ka je ka kukuta ka auno garin ka kwano ɗaya za a yi tuwo, da ƙyar dabbarsa ta shigo ta cinye rabin kwano, sai ce wani a rinka alkintawa, kai ma da ka adana ka sa gyara ka zara da bata zo ta yi wannan ba, saboda kaga ita kiwo ta fito kuma ba ta da hankali, kai kuma kana da hankali, bai kamata ka ajiye shi ba inda ya dace ba. Haka sai ya karɓi wa'azi sai ya koma, ba abin da za ka biya shi. Ina fata an gane karatu. Akwai wata matsala da muka tattauna makamanciyar wannan a cikin Umdatul Ahkam, amma ni dai yanzu zan yi taraju'i gabarin wannan matsalar, cewa sai na kawo hadisin almuslimuna ala shuruɗihim, sai nake cewa ya halatta musulmai su ittifaki akan cewa kowa ya ɗaure dabbarsa da rana, shi mai gona kai ya fita ya je ya kiwo. Haka ne, shine abin da na faɗa. Kun yi sharaɗi akan cewa yanzu ku kun haƙura kowa ya ɗaura dabbarsa a bar gona, ba sai an fita an yi kiwonta ba. Saboda haka sai a yi ɗauri, idan dabba ta je gona ta yi ɓarna za a biya. Amma ni yanzu ina ganin akasin haka, ina ganin wannan fatawa ba daidai ba ce, ni dai na sauka. Saboda haka yana nan akan qada'ullahi wa rasuli, yanda Allah da manzansa suka hukunta, ka saki dabba ka te kiwonta duk inda take so, mai gona ya je ya kare gonarsa. Idan dabba ta zo ta ci maka abu a gona, za a baka ladan sadaka. Dama an ce ba wani mutum da zai shuka ko tsuntsu ko mutum ko dabba su ci fa sai ya rubuta masa ladan sadaka. In baka so baka fita ka je ka kare gonarka. Saboda hadisin da ya ce almuslimuna ala shuruɗihim, ya ce me? Illa sharɗan ahallal harama aw harramal halala.
Sai sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halak. Halak ne dabba ta fita ta gona, don me za a haramta fita ta kiwo, don me za a haramta mun a ce in ɗaure ta? Ko ba ku fahimci karatun ba? Idan aka ba ka da wata hujja da zaka, tunda an ce illa sharɗan a halal harama aw harramar halala, kaga kenan shi wannan sharaɗin ɓatacce ne ko? Kuma an ce kullu sharɗin laysa fi kitabillahi hadisin barira fa huwa batilun wa in kana mi'ata shart, haka annabi ya ce. Ya abin yake, amma ko akwai masu ta cewa ina ko wanda yake da ƙarfin hujja da dalili sai ya nuna mana, sai mu sauko sai mu dawo mu ji cewa kaza kaza. Kaga kenan yanzu ɗauri da ake zalunci ne a ƙauyuka da wasu daga cikin birane, a ce dole sai mutum ya ɗaure dabbarsa, wannan da zalunci ne, bai halatta ba. Dole a bar dabba ta fita ta kiwo. Na fata an gane. Haka za mu tafi yadda annabi ya hukunta. Waye mutum ya tashi hukuncin ma'aiki? Yawwa, dole a biyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta, sai a zauna lafiya. Haka ita dabba ya kiwo ce, a batta ta zagaya ta zagaya ce kiwonta, musamman idan ba barayi da yawa, sai a batta ta kewaya. Na fata an gane yawa, sai a batta ta kewaya ta kiwonta, ta yi kaza ta dawo. Allah ya sa mu dace. Haka ni yanzu kam abin da nake tafiya a kai shine abin da hadisi yake tafiya. Yawa, mun shiga mazhabar zahiriya, zahirin hadisi gashi ya tafi, sai a tafi a kansa. Allah ya sa mu dace.
An ce fi isnadi ikhtilaf.
Na
An ce fi isnadi ikhtilaf.
Eh, akwai shawahid, hadisin yana da wasu shawahid wanda kuma sun inganta. Abin da na manta ban faɗa ba kenan. Akwai wasu hanyoyi na hadisu sun inganta. Saboda kaga kenan idan ma wa fi sinadihi kilaf, yanzu kilafin za mu je mu warware. Muna warware ci kenan, muna na akan mazhabin, ko ba haka ba? Yau Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bala baffa.
Mala, an ce mutum ya je ya kiyaye gonarsa da rana.
Na'am.
Mutum ya je kiyaye gonarsa da rana.
Na'am.
Ai malam, wanda mutum ya je gidansa, gidan yana buɗe, ta tura da kanta ta shiga ta cinye masa, amma shi ma ya kiyaye gidansa malam, ta shiga ta da rana.
Ai rana ne. Eh, saboda haka da rana shine wasu malamai sai suka tattauna, malam baffa, suka ce idan barnar da dabba ta yi maka da rana akwai sakacinka a ciki, to wa'azi za a yi maka, ciwa na rinka kulawa, ya za ka siyo gari ka ajiye dabba ta shigo ta ce ai maka wa'azi, ka gane ko? Amma idan ba kulawarka, ai akwai wasu tumaki irin na ƙauye masu wayo, ko ba gane ba ne, ta iya buɗe ƙofa sosai ka ɗaure. Ai dama yan ƙauye ɗin ma ne kawai ake sa a ɗaure, ai kaza ai kaza. Muguwa in ta zo ta sa baki ta ɗan jijjiga tsimman, in ta jijjiga ta tabbatar tsimman ya rakwarko, sai ta sa kai ta duka, sai ta ga ƙofa ta faɗi, sai ta shiga ta aika aika. To kaga wannan akwai, tunda ya san dabbar ta haka take muguwa ce, dole ya sanya zai kiyaye ta. Ta zo ta buɗe ƙofa, sai a sanya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ko ba haka ba? Amma da aka samu ta cinye maka garin, sai ka ce ai wani yaro ne dan shekara 4 ko 5 shi na bawa ya miƙa can gidan, sai ta tare shi a hanya ta cinye. Kaga sai a ce to ka kiyaye gaba, a rinka jiman babba ana bashi. Dan na san wata tunkiya muna yara, in dai abu a hannun babba yake ba za ta ci ba, amma in dai a hannun yaro ne, ta san tana bin sa zai yare gudu yana kuka, za ta je ta cinye. Akwai irin wannan tumakin, za ka san su, za ka gan su kamar mayu. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Harun.
Malam, kuma za a gani a ƙauye, musamman za a gani wani lokaci iyaye sun wannan sun kunce dabbobin su, sai su haɗa su da yara, sai aka asibiti dabbobin bayan gari. Yaran suna gefe, amma kuma dabbobin suna cikin gonar gonakan mutane suna cin amfanin gona. Wannan kuma ya kenan, malam?
Yawwa, kaga wannan za a biya, saboda a gaban mai dabbar ta shiga gonar ta ci bai hana ta ba, za a biya, zai biya. Amma in ita ya tura kiwo ta je ta yi abin da ta gama ta dawo, kaga nan kawai sai dai su Allah zai ba su ladan sadaka, kai dabba ka ta ci bilis. Ina fata an gane yawa. Amma in yana ido ya zuba mata ido ko ya taimaka mata, lalle sai ya biya duk barnar da ta yi. Amma in dai bai taimaka mata ba, to shikenan, masha Allah. Sa Allah zai ga dabbarsa ta yi bulbul, ya ta gode wa Allah subhanahu wataala, kiwo ya samu. Allah ya samu dace. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Duba da wannan hadisi, to shi ya za mu kiyasi da kiwon muzuru da ake yi?
Kiwon?
Muzuru da ake yi, mutum yana da muzuru a gidansa.
Na'am.
Sai ya ringa shi kuma da dare yake fita kiwo, da rana ba inda yake zuwa, yana kwance kwai.
To, saboda ya san duk kajin ma ba su da ba.
To amma da rana Sai ya ringa bi yana cin kajin.
Wajibi ne a daure shi da daddare.
Ai, dole ka
Kwarai kuwa, eh, dole ne. Dole ne a daure shi, inda an san zai fita ya je ya ci kajin mutane, to sai ka biya. Saboda dare ne, amma da rana ka sake shi duk inda zai je ya ci. Amma da daddare dole ka daure shi, ko ka yi masa keji, ko ka yi masa ɗaki. Tunda wajibi ne dole sai ka zauna da muzuru. Saboda haka sai ka yi masa ɗaki, amma ba za ka bar shi yana fita da daddare, kaji sun dawo daga kiwo yana zuwa yana zaɓa ba. Ina fata an gane. Shi da ma an ce ba tuba yake ba, wasu amma sun ce tuban muzuru. Ko ya ji kai mafaɗa ya ji ya daina, sai ya ce daga yau dai ɗayan nan daga ita ba zan ƙara ba, sai ka sai ya ƙara fita ya ƙara cafkowa, gobe ba sai ya ce daga ɗayan nan shi ba ya tuba. Allah ya kiyaye. In dai muzuru ya fara cin kaji sai dai a zuba ma ido.
To kai malam, sai duk barnan da yi sai an biya.
Sai an biya, ƙwarai kuwa sai an biya. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu fi rajulin aslama thumma tahawwada la ajlisu hatta yuqtalu faqada'u Allah wa rasulihi fa umira bihi faqutila, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Abi Dawud kana qad istatiba qabla dhalik. Wannan ruwaya ta Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu yake cewa fi rajulin, ga wani mutum, aslama summa tahawwada, ya musulunta sai kuma ya fita ya koma Yahudu, ya koma addinin Yahudawa. Yake cewa la ajlisu hatta yuqtal, ya ce ai ko ba zama ba zan iya yi ba sai an kashe wannan bawan Allah. Fa qada'ullahi wa rasulihi, ya ce wannan shine hukuncin Allah, shine hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa umira bihi fa qutil, ya aka umarce shi aka kama aka je aka kashe shi, muttafaqun alaihi. A wata ruwaya ta Abi Dawud, ai da malaman hadisi suka ce ba a cika neman wata ruwaya bayan muttafaqun alaihi ba sai in ya zama akwai ziyada a ruwayar ko kuma akwai wata manfa'a ta isnadi ko makamancin haka. To kun ga nan ruwayar da malam ya kawo ta Abi Dawud akwai ziyada. Menene ƙarin? Wa kana qadistatiba, an umarce shi da ya tuba qabla zalika, kafin haka. Hakan yasa ijma'in malamai suka haɗu akan cewa duk mutumin da ya fita daga musulunci a kashe shi. Dogaro da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man baddala dinahu faqtulu, duk wanda ya fita daga musulunci ku kashe shi. Sai suka yi saɓani, daga ya fita kawai za a kama shi a kashe shi irin wannan, ko za a nemi ya tuba? Ina fata an gane. Wasu daga cikin malamai jumhur suka ce a nemi tubansa, za a nemi ya tuba na wani lokaci. In ya tuba shikenan, masha Allah, haka ake so. In ya ki tuba kuma sai a kama shi sai a kashe shi. Wasu kuma suka ce ba za a tuba ba, kawai da ya fita daga cikin musulunci a maza a aike shi lahira, yawwa a gajarta masa kai ya daɗe kuma a cikin kafirci. An gane karatun ko? Wato wannan zai nuna maka cewa Ubangiji Madaukacin Sarki ya saka mu duniya ne don mu yi addini. Shi yasa aka ce duk wanda ba zai yi ba ma a raba shi da duniya, a kashe shi. Aka ce jinin kafiri hadar, ya halatta a kashe jininsa. Haka duk musulmin da ya fita daga musulunci ya koma kafirci a kashe shi. Saboda project da Allah ya turo mu kenan a duniya, ka yi musulunci, ka yi addini. In ba za ka yi wannan ba, ba ka da amfani. Amma duk mutumin da ya kalmar shahada ya imani kuma ransa shi kadai ya fi duniya da abin da yake cikinta. Kaga wannan zai nuna maka girma da kima ta musulunci. Malaman da suka ce ya tuba sai suka fara tattaunawa, to ya za a yi tuban? Wasu daga ciki kamar su, in ban manta ba, Abdullahi bin Abbas ya ce za a iya bashi dama har wata guda a yi ta masa wa'azi ana neman ya tuba. Wasu kuma suka faɗi akasin haka, idan bai tuba ba to shikenan sai a ce tunda ka yi ridda kuma ka ƙi dawowa musulunci, to lallai a kama ka a kashe ka. Ina fata an gane karatu. Wannan kisan da za a yi masa, wane irin kisa za a yi masa? Za a kashe shi haddan ne, ko kuwa za a kashe shi an kashe shi musulmi ne wanda aka yi wa haddi, ko an kashe kafiri ne?
Kafiri ya kashe ma Suleiman da saurin sama ba. Allah ya cire ka ba ɗaya kafa. A ba ɗaya kafa.
Malam, haddi ya kai mashi.
Haddi ya kai masa.
Haddi ma yi kamar yake da ma wanke shi kenan a
To kaga shi ma Bello yana gani haddi ne. Na? To a ya danganta, yanzu sai ka warware wannan sabanin sannan za ka yi. In an kashe shi haddan ne, za a yi masa sallah, za a kai shi makabartan musulmai. Amma an kashe shi kafiri ne, ba sallah, ba makabartan musulmai. A yanzu ne karatu ne zai nuna mana, malam yamma. Karatu ne zai nuna. Ga Malam Bello ya faɗa ba hujja, malam Suleiman ma ya faɗi nasa ba hujja. Karai hujja za su je su kawo mana, daga nan sai mu ga wanne za mu ɗauka. Na? Ko akwai hujja? Babu. Eh? A je a duba, kowa ya nemo hujja rana ya ce wanda suke tare da malam Suleiman su nemo hujja cewa za a kashe shi kafiri, wanda suke tare da Malam Bello su nemo hujja cewa za a kashe shi haddan. Haka a je a kawo mana dalili rana ya ce, insha Allah sai mu naƙasha. Ko akwai hujjan ma kusa? Na'am.
Shi mana a riwaya da Abu Dawud ya kawo, ai ga shi cewa an nemi ya tuba ya dawo musulunci wannan.
Na'am.
Sai aka kashe shi. A matsayin wanda ya dawo musulunci da aka kashe
Na'am. Saboda an nemi ya da bai da ba, sai aka kashe shi, sai aka a kafiri yake.
Ya dawo bai dawo.
A je a kawo mana dalili, kawo mana dalili shi cewa za mu kashe shi kafiri, ba za a yi masa sallah ba, ba za a kai shi makabartan musulmi ba. Malam Bello, muna jiran dalili cewa za a yi masa sallah har a yi masa kaza, har mu raka shi makabarta mu ce Allah ya gafarta masa, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Akwai daga cikin sahabbai wanda yake cewa idan asalin mutum musulmi ne sai kuma ya fita daga cikin musulunci, ya ce to kawai a kashe shi, ba wani maganar tuba. Ya ce amma idan kafiri ne ya shigo musulunci sai ya ridda ya koma kafirci, to a yi ta tuba, a yi ta masa wa'azi har tsawon wata guda a samu ya tuba dan ya dawo. Na fata an gane karatu. Sai ku je ku duba matsalan nan da kyau, kar ku je ku kafirtar da mutum kuna zaune a cikin masallaci ku samu matsala. Malam Mubarak.
Malam, ya zai da ayan da ke cewa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir?
To kashi gashi ya fara ka dalili, gashi ya fara ka dalili dogaran sa cewa za a kashe shi kafiri, faɗin Allah subhanahu wataala fa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir. Wanda ya ridda ya fita daga cikin musulunci zai mutu me kafiri. Gashi nan Malam Sulaiman an fara kawo muku hujja.
Ba kashe shi kafiri ba yi.
Eh?
Zai mutu ne kafiri, ba wai kashe shi za a yi a matsayin kafiri ba.
A'a. Wai zai mutu kafiri, ba kashe shi za a matsayin kafiri ba. Yanzu abin da nake so in nuna muku shine ai shari'a bata da ba da dama haka kawai ka je ka kama mutum saboda kafiri ne ka kashe shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko yaushe ake kashe kafiri? A gurin yaƙi ake kashe kafiri. To me yasa aka ce a kama wannan shi kaɗai a kashe?
Saboda zai wa kafirai illa, zai wa musulunci
Eh? Ai su ma ragowar kafiran za su yi illa.
A zai wa musulunci illa.
Su ma za su yi illa.
Ai su
Me yasa ba a ce a rinka kama su ɗaya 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 ana kashewa ba, wannan kuma aka ce a kama shi shi kaɗai a kashe shi?
A shi ya san musuluncin ya san.
Shi ya shigo musulunci ne.
Eh?
Shi ya shigo musulunci.
Ba akwai munafukai ba?
Amma da shi wannan zai shiga ƙarƙashin jasusiya ne.
Eh, akwai munafukai ai sun fi shi.
Jasusiya ya zo yi.
Akwai munafukai sun fi shi.
Ai malam, su ba kai ba sa ƙarƙashin jasusiya.
Eh, a suna karkashi. So su ma aikin da suke kenan, kuma sun fi shi illa. Ƙwarai kuwa sun fi shi illa. Aka ku je ku duba malamai. Ku je ku duba, lalle sai sun kafirtar da shi. To hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man baddala dinahu faqtuluhu, rawahu al-Bukhari. Ya salam. To wannan hadisin na Ibn Abbas radiyallahu anhu ma kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man baddala dinahu, duk wanda ya canja addininsa, faqtuluhu, ku kashe shi. Al-kufru millatin wahida, kafirci gaba ɗayansa addini ɗaya ne. Saboda haka idan mutum ya fita daga bautar wuta ya koma bautar wata, duk kafirai ne, ba wani kashe shi da za ka yi, duk kafirci ne, Duk addini ɗaya ne. Ina fata an gane. Amma nan man baddala dinahu da aka ce dinin Islam, duk wanda ya fita daga addinin musulunci ku kashe shi. Ina fata an gane. Saboda haka ni har yau ina girmama maganar a ce a kashe mutum. A kashe shi, me isa aka ce a kashe shi shi kadai wada? Ina fata an gane. Saboda haka ya kamata mu je mu kalli wannan. Akwai laifuffuka da yawa da kaza da kaza da kaza da sauransu. Kaɗan ne wanda aka sa musu haddi. Kai laifuka da musulmai suke yi aka ce a kashe su, duk gaba dai zaka samu kisan haddi ake musu, ba kisan kafirci ake musu ba. Wanda yake kutta'u tariq, yan fashi a kashe su haddan, wanda ya zina a kashe shi haddan, kaza duk za ku ga haddi ake kashe su, ba kufuran ake kashe su ba. Ina fata an gane. Yawwa, to sai a je a duba matsalar, sai a ga ina karatu yake. Allah ya samu dace. Na'am.
To wanda ya fita daga sunna kuma bid'a?
Allah ya tsiri mala yabba. Wanda ya fita daga sunna ya koma bid'a, waye ya fita daga sunna ya koma bid'a din? Waye ya fita? Waye gani? Eh? Allah ya samu dace. Ai dan bid'a musulmi ne, amma mai laifi. Sai idan bid'a ta su ta fitar da shi daga cikin musulunci. Yawa, to kaga wannan shi ma zai shiga cikin man baddala dinahu. In dai ya san aikin da ake kafirci ne kuma ya shiga, ya shiga man baddalahu. Ina fata an gane. Misali yanzu mutum ya je, akwai wata halara suke cewa ko menene guda biyar wacce ake yin ta a Tijjaniya. Za ka yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Idan kai ta ɗaya, sheshi zai zo ya same ka kana zaune, sai ku yi interview da shi. In dai ka ci wannan interview za a tafi ta biyu. In baka ci, in ka ci za a tafi ta uku, har izuwa aka je ta biyar ka ci, shikenan ka zama Allah. Ina fata an gane. In aka yi ta ɗaya kuma baka ci ba, za a ce sai ka ƙara maimaita wannan wuridin. Farko za a shigo a ce da kai, me kake gani? Sai ka ce ba a yanzu saboda wuridin da kai da tsabar komawarka ga Allah, ba abin da kake gani sai Allah, iya Allah kaɗai kake gani. Sai a ce da kai, to yanzu ni ne? Sai ka ce kai ma shi shi ne. Kai waye? Sai ce ni ma shi ne. Wannan wayarwa ce? Ita ma shi ne. Wannan waye? Shi ma shi ne. Saboda haka yanzu kai komai a gurinka Allah ne. Sai a kwatanta maka, bari ku ji misali na hankali wanda in ba kai karatu ba sai a rudar da kai. Sai a ce da kai yanzu idan gari ya waye sai rana ta fito ta yi haske, idan mutum ya zo yana tafiya a waje, ka tambaye shi wani a ina kake, me zai ce? A rana yake. Ina ranar take? A ci yanzu a sama yake, ya hau kan rana a kanta yake tafiya. Wannan hasken shine yake tafiya a cikinsa, amma kuma sai ya ce a rana yake. Ashe haske rana ce, rana ma rana ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Kenan duk abin da yake da mulazama da abu zai zama shi. Kuma Allah ya ce da Annabi Isa wa ruhun min, an kawo wani ruhi daga Allah sai aka halicci Annabi Isa. Sannan mu ma daga Allah niki. Saboda haka tunda daga Allah muke kenan da mu da Allah duk abu ɗaya ne. Kenan kai ma Allah ne, shi ma Allah ne, kowa ma Allah ne. Allah ya kiyaye. A'udhu billahi, ba bakina ba bakin su, kafa wani ya zo ya yanka. Allah ya kiyaye. Ya je ce an samu sabuwar aqida a masallacin Ulumuddin cewa kaza. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Saboda haka da haka suke tafi da mutane. Sai kaga an jirkita mutum kai ta mamakin ya akai bai gane ba. Malam, abubuwa ne, tsibbi ne kala kala. Wallahi in mutum ya riga ya tafi shikenan sai ya ga an gama da shi. Ka ai ba a yanzu kai idan ka ce kuma aka ce wannan waye, ka ce wane ne, to kai har yanzu ba ka da rabo. Eh, ba za ka hau wannan matakin ba, ba ka da rabo, aljanna ma da wuya ka samu. To kaga dole mutum ya haƙura ya ce a'a, shi fa shi ma ya gano shi ɗin ni ne, ni ma ni ne, saboda ka aje matakin da za a ce a ba ka da rabo, ai ba za ka samu ba, ai kaza kaza da sauransu. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. To kaga irin wannan akidun idan mutum ya shiga ya fita daga musulunci. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace, ya fita daga musulunci. Kwarai ko kaga yana daga cikin waɗanda za a kashe. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Game da ni labarin malam wani shehi To ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, musuluncin ka bai ba. Amma idan ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ba ka ce la ilaha illallah ba, musuluncin ka yayi.
Kaga duk irin wannan falsafa ce da ake jefa wa mutane saboda a gwara kan mutane sai a rabu da su. Ina aka ce da kai mutum ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yarda da Allah ba kuma a ce musulmi ne? Ta ina musulunci zai samu baka yarda da Allah ba? Ba zai samu ba. Dole sharaɗin musulunci ne sai ka yarda da Allah, sai ka yarda da cewa Allah annabi ya aiko maka. Duk abin da annabi ya zo da shi sai ka yarda. Ai shi yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Biyayyarka ga manzon Allah alama ce ta cewa kana son Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane karatu. Amma duk wanda zai da'awar biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ya nuna maka baya son Allah, ƙarya yake. Akwai abun da bari ku ji, idan mutum yana so ya yi abu baya fito maka da abu kiri-kiri. Yana kamar yanzu ka ɗauki ɗan Shi'a, ai duk abin da suke kira a kai shine muna kare ahli bait, ahli baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, su muke karewa saboda an dan cuce su, an zalunce su, an yi kaza, sai muke ta kira a zuwa kare su. Waye baya son ahli baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Waye baya son kaza? Sai sun gama baka falsafar su da gubar su ka gama sha, sai su zo su fara kawo maka manya-manyan sahabbai, sai su ce to kaga in dai haka ne, wane ma bai daidai ba a ɓangare kaza, wane ma bai daidai ba a janibi kaza, wane ma bai daidai ba a janibi kaza. San ka ga Ahlul Baiti sai ya zo ya sa sai ka riƙe, sai ka ci gaba da kaza. Ina hadisin da muka karanta kwanaki? Sai su zo su kawo maka irin wannan hadisin, sai ce da kai to ai a cikin sahabban ma akwai waɗanda tun annabi ya faɗi la'anarsu tun kafin ya mutu, an tsine musu, an yi kaza, an yi kaza. Sai a kawo maka hadisin rashin lafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi yana kwance jikinsa ya yi nauyi, yana jin jiki, an gane ko? Sai annabi ya sahabbai suka zauna daura da shi. Annabi ya ce ku kawo faifa zan rubuta muku wani abu. Sai sahabbai suka rabu biyu, wasu suka ce a je a ɗauko a kawo a ji mai annabi zai rubuta, wasu kuma suka ce a'a, ya kamata mu tausaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a yanayin nan da annabi yake, bai kamata mu saurari wani abu da annabi zai rubuta ba, yana cikin halin kaka na kai. Shine rashin lafiyan da aka ce annabi sai da ya dafa, da zai miƙe, sai da ya dafa Aliyu, ya dafa Abbas, afwan, ya dafa Fadlu, sannan ya dan iya miƙe watsi, ya aka dan iya kashin gidansa, ya dan yi wa sahabbai magana cewa shin wannan abokin naku da kuke gani ba zai zauna ba sai ya koma zuwa ga Allah, ba annabin da ya wanzu bayan ni, ni ma ba zan zauna ba, ni ma yi musu wa'azi na kaza na kaza. Duk wannan abin da annabi yake faɗa musu kuma duk a ce a ba mutanen kirki ba, suna wannan ɗan takaddaman. Sai annabi ya ce ku tashi ku je. Haka sai ce da kai kun ga wannan magana ku tashi da annabi ya ce korar su yayi. Wannan abin da zai rubuta cewa da sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Usman gaba ɗaya la'anannu ne, shine abin da zai rubuta. Sai suka ki kawo masa takarda, sai suka to duk da irin wannan falsafar sai ga ana tafi da hankalin wanda bai karatu ba, sai a dora shi akan layi na zagin sahabbai, akan layi na cin mutuncin kaza da sauransu. Amma asali ƙarshe sahabban ake so a cuta. Amma duk wanda ya zo ya ce da kai zo mu zagi Abubakar, ba za ka yarda da shi ba, sai ya biyo maka ta wasu hanya sai ya ɗora ka kan yadda zai kai. Duk wanda zai zo ya ce da kai wani ai kai ma za ka iya zama Allah, ba za ka yarda da shi ba, sai ya biyo maka ta wata doguwar hanya. In an ga ba za ka iya ba sai a kore ka, a ce kai tafi ba ka da rabo. Iya abin da za a gaya maka ce na ce ka tafi ba ka da rabo, sai ka yarda ka ce na tafi ba ni da rabon, ku masu rabo a ci gaba da cin rabo. Allah ya sa mu dace. Wa anhu, har yau daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, anna a'ma kanat lahu ummu walada, haka ne ko? Tashtimu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa taqa'u fihi fayanhaha fala tantahiya falamma kana zata laila akadha ne nan na ya dan goge akadha al-mi'wala faja'alahu fi batniha wattaka 'alayha, haka ne ko? Faqatalaha. Fabalaga dhalika an-nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala ala tashhadu Fa inna damaha hadaru. Hadisun sahih, rawahu Abu Dawuda wa rijaluhu siqat. To dan me za a ce ba za a kashe Dibora ba? Dole a kashe ta. Na fat eh yawwa, daidai ne kuma wanda suka kashe ta daidai suka yi, ba laifi suka yi ba. In ka kama suka yi musu hukunci, to wata shari'a sai a lahira. Wani hadisin na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa anna a'ma kanat lahu ummu walada, wani makaho ya kasance yana da baiwa wacce take ummu walada, tashtimun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa taqa'u fihi, tana cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana faɗan kalmomi marasa kyau ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayanhaha fala tantahiya, ya hana ta kuma ta ƙi hannuwa. Kullum da daddare sai ji tana ta cin mutuncin annabi, tana ta faɗar abubuwa marasa kyau a kansa. Falamma kana za ta laila, lokacin da wani dare ya zo, tabbata gushe ba tana cikin aikinta, aka zalmi wala take ɗauko diga, gane, faja'alahu fi batniha, ya himmaci cikinta da wannan diga, wataka alaiha, ya afka mata, faqatalaha, sai ya kashe ta. Diga a ciki malam, sai ya kashe ta. An gane ko? Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin dogo ne a cikin Abu Dawud. Hakan ya kai gurin annabi cewa ga wata mace can a kwance, jini yana kwaranya daga cikin cikinta, wane ya mata kaza, ya mata kaza. Aka kira wannan bawan Allah, aka tambaye shi cewa me ya faru, sai ya ce ya Rasulallah, hakika ka san mu muna son ka kuma muna kare ka. Wannan baiwa ce tawa, ta kasance tana da 'ya'ya a tattare da ni. Kullum aikinta shine da daddare ta tashi tana cin mutuncinka, tana faɗan magana mara kyau. Na hane ta, ta ƙi hannuwa, shine ni ma na aikata mata wannan aikin. Faƙala, sai annabi ya ce ala, ku saurara, ishhadu fa inna damaha hadar, ku shaida cewa jininta ya halatta. Shi yasa da yawa daga cikin malamai ake cewa sun yi zafi lokacin ƙabiyar Dibora, suka ce duk wanda ya ci mutuncin annabi ba a sauraron mai hukunci, ba a saurara shugaba, ba a saurara hakimi. Kawai ka a inda ya yi ka farɗe ma ciki, shi kenan an huce gurin. In an zo daga baya sai a san me za a tattauna, sai a san me za a yi. Amma idan mutum ya aikata wani abu da za a yi masa hukunci, ba wanda zai masa hukunci sai an kai gurin shugaba. Amma in dai hukunci na cin mutuncin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a inda yayi za a zartar da shi, kar a jira kowa. Yau duk wani bayani da za a yi, a yi shi bayan an zartar da hukuncin. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Shi yasa Malam Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi guda cewa zararren takwabi akan duk mutumin da ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani sai ya zo ya busa lasfika ya ce baya son annabi. Allah ya kiyaye. Tsabar rashin adalci. Shi kuma ko layi ɗaya da ya rubuta wa Allah akan wanda yaban annabi ba ma wa Allah bai rubuta ba, ballantana ya rubuta akan wanda ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba a izgili ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a cin mutuncinsa, balma izgili ga manzo Allah ko cin mutuncinsa kafirci ne. Bitali kuma wanda yayi wuta za a kashe shi za a yi. Ina fata an gane yawa, za a kashe shi ne. Allah ya sa mu dace, sawa'un musulmi ne ko kafiri ne, kowane iri ne shi, mutukar ya ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama a yi maza aiki da shi. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. To mun gama juz'i na uku a Subulus Salam, za mu shiga na huɗu na ƙarshe insha Allah subhanahu wataala, in Allah ya nuna mana rana ita.
Malam, haddin da aka ce za a yi ma wanda ya sai wanda ya balaga kuma ko yara ma?
Eh, wanda ya balaga shine hukunci ya hau kansa. Ka gane ko? Nan ban da yara.